Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da kuma addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Wasu sun yi tambayoyi masu kama da juna, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Mun sha dai wannan batun, wannan batun ya maimaitu, wanda ba mu san iyakan batun nan da har mun yi kashi ɗaya, kashi biyu, kashi uku. Matsalar rashin jin daɗi yayin jima'i daga ɓangarori guda biyu, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Amma matsalar ta fi tasirantuwa ne matuƙa gaya ga ɓangaren mata. To amma duk da haka, saboda kunya da kuma kawaici da Allah ya yi ma 'ya'ya mata, sai ka ga ba sa iya nunawa. Mijin ma wani nasu an yi shekaru bai sani ba, sai dai ire-irenmu masu magani ko likitoci. Wannan ɗabi'a ce mun riga mun yi maganarta da dama. Akwai ta ciwo, akwai ta training yadda aka ɗabi'antar da mace, akwai kuma na matsalar iska. To kowanne dama da muka faɗa muka ce sai an nemi magani. Amma muhallin shahid, yanzu muna magana ne akan abin da ya shafi ke mace, ke ya mace. Idan Allah subhanahu wataala ya jarabce ki da irin wannan matsalar, ta yaya za ki iya gamsar da mijinki kuma a halin shi ba lallai ya gane kina cikin matsalar ba? Wato tambayoyin ne suka yi kama da juna. Wasu za su ce su tun da ba sa ji shi kenan, kawai ya zo ya abin da zai yi. Wata ana ma saduwar auren tana ta motsi ko tana ta abin ga ya samu ya abin nan. To abin da nake so ku sani shine mata an halicce su ne domin maza. Ina nufin cewa wajen saduwa, duk hayakin da namiji ya ɗebo, duk damuwar da ɗa namiji ya ɗebo, duk rashin cinikin da ya samu a kasuwa, duk rashin albashin da bai samu ba, duk kwangilan shi da ta makale, duk wani abu, me yasa manzon rahama yake cewa almar'atu saliha ita ce wadda idan ka kalle ta ka ji daɗi, in kana cikin damuwa wato sai ka ga temperature ka ya sauka. So wannan abubuwan idan namiji ya zo ya samu biyan buƙata ga mace, wallahi kashi 100, kashi 65 duk za su tafi. Ina ma kuma a ce za ta bi shi da kyakkyawan kalamai da ba da haƙuri da umartarsa ya dogara ga Allah, ya san jarabawa ce. Bacin ta biya mai buƙata a matsayinta na matar shi ya ji daɗi, kuma ta bi shi da kyawawan maganganu wanda zai kwantar mar da hankali. Ita mace rahama ce gaba ɗaya a cikin gida. To kada ya zamanto don ba kya jin daɗi ke ma shikenan sai ki ce kawai ya zo ya yi kawai ya tashi, ki zauna kamar dutse ko ki zauna kamar katako. A'a, yana ɗaya daga cikin salo da muke baku na cewa ku riƙa ko acting ne, ma ma'anar acting, ki riƙa yin nuna ke ma kina jin daɗin kuma ke ma kina jin abin da yake ji. Wannan yakan ƙara ma namiji wato ya zamanto ya samu yadda yake so. Amma babu yadda za a zo ana ibada ta aure, musamman ta saduwa ta jima'i, kina ta yi ke sauri ya sauri ya tashi, ko kuma ki ta zumbure zumbure, ko ke tunda ba zai ke ba kawai ki zauna shirin kamar kayan wanki, ya zo ya abin da zai kawai ya tashi, ke ma ki tashi. Ba haka ba ne. Ai wasannin nan da aka ce a riƙa yi yana ɗaya daga cikin abin da zai ɗebe wa mutane kewa. Shi yasa aka ce idan za a yi saduwar a tura ɗan aiki. Waye ɗan aikin? Shine wasanni. To ba shi ma a kaddara ke ko an yi wasannin ba kya jin komai, amma ke ki riƙa yi a acting, kina nuna cewa ke ma kina ji. Mijinki zai iya ƙara yarda da ke, mijinki kuma zai ƙara gamsuwa da ke, kuma ba zai taɓa yin wani tunani a kanki ba. Idan ya zamanto kamili ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsare, sai ki ga yana ta tunane-tunane, ko da bai da niyya, sai ki ga yana tunanin ƙaro aure saboda wajen saduwa bai samu yadda yake so. Idan kuma ba mai hali ba ne ko kuma ba kamulalle ba ne, to kina ɗaya daga ummul aba'isin da zaki jefa shi ya fara nema neme. Wallahi yau ɗin akwai wanda ya gaya min.
Ya ce wallahi irin wannan matsalar take sa shi ya fara istimna'i. Gashi da matar fa, amma in ya je kawai ta kawai ya zo ya yi ya tashi, sai ya kai ga yana wasa da gaban shi har ya biya ma kanshi buƙata. Wannan dalilin na rashin ita matar tashi ba ta jin komai ta alakanta masa, shi ma ya dawo kawai bai sha'awar nata, sannan sai ya yi istimna'i. Kin ga abu bai yi ba. To wannan shine shawarar da muke baku mata. Ku riƙa yin duk yadda za ku yi. Har sullakum aka ce fatu har su kuma ne shi tun ku gonaki ne a zo muku ta inda Allah ya halatta. Wato can aya ta ce ku shigo gonar ku da inda kuke so, amma ta inda Allah ya halatta. Duk abin da zaki wa mijinki ya gamsu ya ji daɗi, da in ba ma ko ta ɓangaren jima'in ba, ko ta wasu gurare da zaki taɓa masa wanda kin san point ne wanda in an taɓa yana jin abu, ki lada ne yayi. Haka yake so, domin baki da ibada ce ake, ibada ce, aure ibada ne, lada za ku samu. Allah mai hikima, a samu wato a biya buƙata kuma a samu lada. Kamar wancan hadisi na maza sallallahu alaihi, wato shi kanshi watsa din, wato ya'ani saduwar lada. Sai sahabbai suka ce yanzu mai irin wannan abu a wace, to ina kuma in aka afka ma mace da ba taka ba ana baka zunubi, kuna samun zunubi? Sahabbai suka ce eh. Ce to haka kuma idan aka yi shi ta hanyar halaliya za a samu lada. To aikin lada dole ne ya zama to an gyara shi. Ko Allah subhanahu wata'ala da ya ce mu yi, bai karɓan abin da bai da kyau, sannan bai karɓan abin da aka yi don wani ya gani. To ai shi haka abu al'amari yake. So ya kamata ku lura da wannan. Shi ne kaɗan daga cikin dai amsoshin, duk da na san za mu yi magana a nan gaba. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.